أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda Allah cikin ikonsa da rahamarsa da ƙudurarsa ya kaddara saduwa ta ku a wannan masallaci mai tarin albarka a yau 26 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana da shekara 1446, wanda ya daidai da 26 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya Annabi Isa alaihi salam. Idan hakan ya inganta, ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau cikin iko Allah da rahamarsa da ƙudurarsa na ɗauko darasi ne akan zina da illolinta. Zina da illolinta. Wanda so tarin yawa yanzu zina ya riga ya zama ado a cikin al'umma. Abin da yasa kuma na ɗauki wannan topic ɗin da za mu yi yau a cikin wannan masallaci mai tarin albarka, a wannan wata mai tarin albarka, saboda da ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa, in Allah ya yarda, in Allah ya sa muna cikin masu numfashi, a kwanaki kaɗan nan, bai fi kwana 3 zuwa kwana 4 ba, da ikon Allah za a zo a yi sallah. Za a yi sallah ko za a yi bikin sallah ƙarama da ikon Allah. Haka ne? A wannan yanayi da muke ciki, matsalar da ake samu shine, in kina son ki san cewa Allah subhanahu wataala ya karɓa ibadunki da kika yi a cikin azumi, to munanan halayyanki zaki ga kin bar su. In kina so ki gane cewa Allah subhanahu wataala ya karɓa addu'o'inki, ya karɓa ayyukanki a cikin azumi, to ayyukanki da kike munana zaki daina su. Ɗaya daga cikin manya-manyan ayyukan mummunan aiki da kike yi shine zina. Mun san a zina, lokacin da karuwai suke hotels, mun sani su karan kansu a record, idan kika bi record karkaf za su gaya miki babu ciniki. Idan mutum zai iya daurewa a wata ɗaya, ya yi wata ɗaya cur bai sha giya ba, bai sha wiwi ba, duk abin sha ya bari, zinace zinace ya bari, da ikon Allah ina ganin mutum idan ya tarbiyyantu da wa'annan halayya na kirki a watan Ramadan, da ikon Allah mutum zai bar halayyar nan kwata-kwata. Watan Ramadan wata ne na sharan fage ma sauran ayyuka na alkhairi a rayuwa. Wata ne na sharan fage ma sauran ayyuka na watanni 11 nan. Wata ne wanda ake ƙara tausayi, wata ne ana sadaka, wata ne na karatun Alkur'ani, wata ne na zumunci, wata ne na kyauta. Muna ji, wata ne na kyauta, wata ne na tausayi, wata ne na nuna cewa babu bambanci tsakanin mai kuɗi da talaka. Wata ne na ibada, wata ne wanda Allah subhanahu wataala yake budget, wata ne wanda Allah subhanahu wataala yake rufe ƙofofin wuta ya buɗe ƙofofin aljanna. Wata ne wanda Allah subhanahu wataala yake yanta bayi daga jahannama zuwa aljanna. Wata ne wanda Allah yake yafiya, wata ne watan buɗi, wata ne watan albarka, wata ne watan ni'ima. A ce duk wannan baiwa da ni'ima da Allah ya mana a cikin wannan wata na Ramadan, an wayi gari kina Allah Allah sallah ya zo kuma ki zubar. Ki zubar da duk aikin da kika yi a matsayinki na ya mace. Yau a ce a cikin suturar da zaki sa, ki duba abin da zaki shine zaki nema mafi lalacewar sutura da zaki sa domin ki fita ki je idi. Kina tunanin cewa wannan aikin da kika yi karkab, kina tunanin ki zubar da su a ranar da zaki je idi, wani yana baki appointment da za ku je ku haɗu bayan nan ya je ya zina da ke. Ki duba ki gani, a wannan cikin masifaci ne sai ki samu hatta matan aure su ma suna cikin wannan. Za a je idi, in aka fito daga idi a kama za a je hawan daushe ko za a je hawa. Idan aka je aka yi hawa, a hawan nan wata mata mantawa take tana da miji, tana da yaya. A hawa wata za ki je ki ga ta zubar da wallahi a hawa wata matar auren a ranar ake tafiya da ita.
Wani ya daɗe yana bibiyar ki, yana bibiyar ki, a lokacin zai ce a ga wannan, ga kaza kaza, ya ɗauka ya kama ya tafi da shi. Ba ga yara matasa ba, ba ga mazajen aure ba, ba ga mata ba. Ba ma ganin irin halayyar da muka shiga ciki da yanzu da irin matsaloli da muke ciki yanzu a society. Kowa ya damu, kowa ya damu. Allah subhanahu wataala yana ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai zo ya gyara ba matuƙar ba mu gyara ba, tunda an ɗauro mana fiye halitta nan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da mu, ya idda saƙon ubangijinsa kafin ya bar duniya. Ba ke kika yi dakon addinin nan ba, ba ni Juwairiya ne dakon addinin nan ba, fiye halitta na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi yayi dakon addinin nan. Dan a gaya miki cewa wannan wata wata ne mai kima, mai daraja, mai martaba. Wata ne ki duba ki gani wanda mala'ika shugaban mala'iku shi yake kawo aiken Alkur'ani mai girma wa fiye halitta, wa fiye halitta baɗaɗin Allah sallallahu alaihi wasallam a watan Ramadan. A cikin watan Ramadana ake samun daren Lailatul Qadari, daren da Allah yake budget. Kaddara Allah ya sa kin samu wannan daren, kaddara kin yi ibada a cikinta kaman ba gobe, kaddara wataƙila Allah ya yafe miki zunubanki a cikin wannan. Kina ganin daidai ne ki fara wata watan, buɗe wata watan da zina? Kina ganin daidai ne ki buɗa ki fara wata watan da lalacewa? Kina ganin daidai ne ki je ki fara yi da maɗigo ko ki fara yi da wani abu? Ba kya ganin cewa za ki samu nutsuwa a rayuwarki cewa kina ta roƙon Allah ya sa kina cikin ƴantattun bayi? Ki yi ƙoƙari ki gyara ayyukanki. Idan baki da niyyar aure ki yi, in auren kike da shi ki gyara zamantakewanki da mijinki. Idan akwai abubuwan da kika yi ki haɗa shi, ki roƙi mijinki Allah subhanahu wataala ya taimake ki, shi ma ya yafe miki. Ba kya ganin wannan? To yau za ki ji cikin masifa da bala'i da zina yake kawowa. Muna ganewa? Shi a rayuwa Allah subhanahu wataala ya halarci mace, mahaifan mace da kima da daraja saboda kwanciyar ɗa da zai yi a wannan cikin. Mun gane? Wannan endometrium da ake faɗa, endometrium ɗin shine wajen da Allah subhanahu wataala yake shimfiɗi wa jariri. Ciki da mace take yin ciki a rayuwanta, idan ciki ya hau kan nan wurin, to ba zai sake hawa ba sai wani wuri daban. Shi yasa idan kika kulla da iskanci, kina ta zina, kina ta zina, kina ta zubar da ciki, to ƙarshe wata rana za ki zo ki ga kin haifa yaran barkate, ko ki zo cikin ya ƙi. Saboda position ɗin ciki, in ciki ya hau nan ba zai sake hawa wurin ba, canza wuri yake yi. Mun gane wannan? Canza wuri yake yi. Ki rubuta ki sani. Lokacin da Turawa suka zo suka yi wa mata musulmai wani interview, abin da suka sun sa su on experiment, suka sa mata musulmai. Me yasa mata musulmai muke idda? Me yasa muke takaba? Ina so ki gane yadda Allah subhanahu wataala ya tsaftace mahaifanki ne, bayar Allah. Ki sani cewa ke kike wa kanki illa, ki je ki ɗebo jagwalgwalo ki kawo yara su zame mana annoba a cikin society. Wallahi zina mummunan al'amari ce. Zina tana daga cikin manya-manyan zunubai. Na Turawan nan sai suka ce bari su gwada su gani. Da aka zo wannan magana da muke kawai, sai suka kama wata mata suka ajiye bayan matan ta aurenta ya mutu. Da suka akwai abin da ake kira stem cell, sai aka gwada ƙarfin stem cell ɗin a jikinta, sai aka ga wannan stem cell ɗin yana nan cif. Maniyin ɗa namiji ba a taɓa yin guda biyu ba a rayuwa, shi yasa ake DNA ɗin da kuka gani. Wannan DNA ɗin yana nuna in dai maniyi na ɗa namiji ne wanda ya yi ciki, to baya ɓuya. Mun gane wannan? Da aka zo sai ta yi hailan farko. Musulunci ya gaya mana ana ƙirga tsaftacewan mahaifa da zuban haila. Haka ne? Da zuban haila ko? Now, mutane biyu ne kawai wanda ake amfani da wata da wata. Suwaye? Wacce bata fara haila ba da wacce hailanta ya ɗauke, ko kuma wacce bata haila kwata-kwata. Mun gane wannan? Matukar jini na zuba a jikinki, jini ake kirgawa. Muna ganewa? Now, sai suka gwada ta a jinin farko, sai suka ga wannan stem cell ɗin ya sauka daga 100% ya sauka da 30 da wani abu. Da ta sake yin haila na biyu, sai suka ga ya koma wajen 70, ya sauka 70, ya sauka. Tana sake yi, sai suka ga mahaifan ya koma 99.9 clear, babu komai. Wannan ya nuna Mahaifan zai iya ɗaukan wani maniyi daban. Wannan shine dalilin da mace take idda. Suka gwada na wacce take da ciki, suka ga still yana nan. Sai ran da ta haihu shi ma suka ga ya sauka. Domin a tsaftace mahaifanki. Mahaifa, bari in gaya miki, duk lokacin da kike zina, duk lokacin da kike zina, ki ji da kyau, duk lokacin da kike zina, datti yana hawan mahaifanki. Idan Allah ya yafe miki, tsakanin bawa da Ubangiji babu mai shiga. Wallahi billahi Allah zai iya yafe miki kwata-kwata, ki zama lafiya kalau tsakaninki da Ubangiji, amma jikin illan yana nan bai fita ba. Matsalar kenan. Illan zina yana zama a jikinki, ya miki illa, yayi wa mijinki illa, yayi wa ƴaƴanki illa, yayi wa zuri'a illa. Mun gane wannan? Wannan shine matsala. Tsakaninki da Ubangiji Allah zai yafe miki, amma zai yi wa mahaifanki illa. Gwara ki san wannan. Saboda haka zina masifa ce, zina bala'i ce. Ba za ki gama aikin Ramadan ɗinki tas, ki zo rana ɗaya ki je ki zubar da shi ba, akan wani ya matse ki a bango ko a cikin mota ko a duhu. Ke da ake so a aurar da ke da mutuncinki da kimarki, a miki gadonki mai rumfa, ana kai ki, ana ta miki addu'o'i, za a kai ki amarya da mutuncinki da kimarki, ki je ki ɗauko da ki kawo ma 'ya'yanki. Wanda 'ya'yan nan ki sani cewa amana ne Allah zai tsaye da ke a kansu. Ba wannan ba, da aurenki da mutuncinki da kimarki, ki ɗebo datti kina kawo wa mijin aurenki saboda abin da ba shi ne ba. Zina yana ɗaya daga cikin manya-manyan zunubai da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta akan bayinsa, domin tana sa bawa cikin bala'i kuma tana rusa nasaba. Zina na sa bayi a cikin bala'i da masifa kuma tana rusa nasaba. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, "Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila." Allah da kansa ya ce kada bayinsa su kusance zina, kusantan zina ma ba a son ki kusance zina. Mun gane wannan? Kada ku kusanci zina, inji Allah subhanahu wataala, domin zina ya kasance alfasha ce, sannan kuma tana nan tana makoma kuma mummuna ce. Mun gane? Makoman zina mummunan makoma ce a barin ƴa mace. Ke yanzu idan an yi zina da ke, al'aurarki ta lalace, jikinki ya lalace, saboda maniyi ya shiga jikinki wanda babu sadaki a jikinki, maniyi ya shiga jikinki wanda babu shaidu, maniyi ya shiga jikinki awuf na lalacewa. Ki zo duk inda kun gani yanzu dukkan mun nan muna da sutura, mun rufe tsaraici. Allah subhanahu wataala yana cewa, "Ya bani Adam, qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha." Yace, "Wa libasat taqwa zalika khaira." Muna ganewa? Muna ganewa? Ya kai dan adam, ya bani Adam, ya kai dan, hakika mun halatta muku sutura, mun ba ku sutura domin ya zama abun rufe tsaraici. Amma suturan da ya fi shine sutura na tsoron Allah. Dukkan mu da muka sa sutura yanzu muna nan, kowa yana gani na, na rufe jikina, dukkan mu rufe jiki. Amma duk wanda kika yi zina da shi yana ganin ki tsirara. Duk wanda kika yi, in kika ga dama ki naɗe bargo ki rufe jikinki, yana ganin ki, in an ce wance ne, tsirara yake kallon ki. Yau ya mace in kin kasance mai kama mutuncinki da kima, in kin ji gayu maza suna cewa wannan tana da taurin kai, tana da ɗaurin kai, ki gode wa Allah. Ba fuska kenan. Tana da jiji da kai, kin yadda gwarin a ce miki mai jiji da kai, da ce ga ta nan, ga ta nan, zo mana, zo mana. A ji mana, ya ne, zo mana, zo mana. Sai ki zo ke kina cikin cingom haka. Kina tada shirme, kin zo sun mai da ke mazinaciya, jakar gayu. Haka wannan zai zo, wannan zai zo, wannan zai zo. Ki ɓata wa yaranki nasaba. Fi sabilillahi, tsakanin da Allah. For how long? Kuma bari in fara miki, kun gani, kin gama iskanci a tertiary institution ko a secondary school, kin gama, an gama lalata ki. Maza ba za ki iya ƙirga su ba, ba za ki iya ƙirga su ba. Sai kawai a zo wata rana, ana zuwa kawai shikenan, kin tuba, kin nutsu, kina so ki yi aure. Sai ki ji wani ya ce, "La, wannan zaka aura?" Kina ganin shi yana da idon da zai wanke ki a matsayinsa na ɗan adam? Allah shine Gafurur Rahim. Allah shine mai wannan matsayin, mai wannan ikon. Amma ɗan adam ajazi ne da wannan raunin nasa, shi bai san gaibu ba, abin da yake ganin to baki daina ba. So maganin kar a yi, kar a fara. Wannan shine maganin kar a yi, kar a fara. Muna da tsaftan da musulunci ya riga ya ba mu. Mun riga mun fita daga zamanin jahiliya.
Musulunci ya riga ya karrama mu, ya martaba mu, ya daraja mu. Me yasa muke nema mu koma baya? Me yasa muke nema mu bawa abokanan gaba kafa? Wata har akan ɗa namijin da ba ma musulmi ba ne ɗan uwanta, tana kai ta ɗebo datti ta kawo. To bari mu ji dalilan zina yau. Muna ganewa? Na farko, zina yadda ake yin sa, zina ana iya yin zina da muharramai ma. Zina ana iya yin sa da muharramai. Idan mutum ya kasance bai san me yake yi ba, za a samu uba da 'ya'yansa yana zina. Haka ne? Za a samu kawunai suna zina da 'ya'yan uwansu. Ki ga wani lokacin saboda ba a tsara hakkin Allah ba, yayu su yi zina da ƙanne. Muna ganewa? A ga ba a tsara hakkin Allah ba, ki duba ki gani irin wannan datti da irin wannan ƙazanta, wa da ƙanwa, ƙazanta irin wannan. Muna ganewa? Sannan abu na biyu shine zina na ma'aurata, wanda yanzu wallahi abin ya munana, ya munana, ya munana. Zina da aure, da aure, ki ci amanan Allah, ki ci amanan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ki ci amanan iyayen, ki ci amanan mijinki, ki ci amanan ƴaƴan, ki ci amanan al'umma. Domin wayannan ƴaƴan idan aka haifo su suka shiga cikin al'umma, ba za su zama daidai kamar yadda yara normal suke ba. Ai shi ɗan halal ɗan gata ne, wallahi ɗan halal ɗan gata ne, a tsaftace yake, kina ganin sa ba sai an gaya miki ba, nutsuwarsa wallahi ba sai an gaya miki ba. Muna ganewa? Kuma kamewa daga zina, kamewa daga zina wata baiwa ce wanda wallahi billahi kame al'awar ki har tawassuli zaki da shi ki tsallake lafiya. Ki tawassuli da shi Allah ya biya miki bukatunki dan wannan tsoron Allah da kika ji. Cikin abin da nake so mu sani shine mun san akwai tarihin magabata wasu da aka yi su guda uku nan da suka fita sun dawo daga inda suka je da daddare, suna dawowa suka shiga wata kogo za su yi bacci. Muna ganewa? Za su shiga kogon sai dutse ya faɗo ya rufe kogon. Dutsen da ba za su iya fitar da shi su uku ba. Dutsen da in ba ikon Allah ba, babu wanda ya isa ya fitar da su daga wannan kogon. Dutsen da suke gani cewa yau rana ce ta baje koli na tsoron Allah, rana ce ta tawassali, rana ne ta neman wani abu na kusanci da Ubangiji, su ga ikon Allah wannan kogon. A wannan lokacin sai ɗaya suka ba wa kansu shawara, to rana ne fa banda Allah ba wanda ya isa fitar da mu a nan. Sai ɗayan ya ce, shi da ya fara, ya ce na farko, ya ce yana da wata ‘yar uwa, cousin, kamar cousin ɗinsa kenan, yana da ita, ya daɗe yana mata son zina, ya daɗe yana mata soyayya ya yi zina, ya yi lalata da ita, ya gwada, ya rawa, bai samu ba. Wata rana sai aka samu matsala. Muna ganewa? Da aka samu matsala, abin da aka samu matsalar shine ta zo an yi fari, abinci babu, ta rasa da shi kuma Allah ya hore masa. Sai ta zo, sai ya ba ta wasu kuɗi, dinari ne na ji ko 120, ya ba ta. Da ya zo sai ya mata condition, ya mata iyaka akan zai ba ta amma sai ya yi zina da ita. Ta duba gabas da kudu, yamma da arewa, babu yanda za ta yi, babu yanda za ta yi, dole kawai sai ta yi. Sai ta ce to shikenan. Sai ya zo ya samu galaba a kanta akan position ɗin da zai iya komai da ita, komai zai iya yi a wannan position ɗin da yake, babu kowa daga Allah sai su. Sai ta ɗaga ido ta kalle shi, ta ce masa, ka ji tsoron Allah, kar ka cire zobe a mazauninsa. Ka ji tsoron Allah, kar ka cire zobe a mazauninsa. Wallahi wannan tsoron Allah da ta faɗa, sai ya tuna waye Allah, waye girman Allah, waye ya isa da shi, waye ba shi wannan kuɗin, Allah ne. Sai sauka, sai kogo ya fudu. Sauran bin kuma dama shi wannan mun ga wannan yayi amfani da zinan da bai ba, shine dama muhallin shahid ko. To sauran kuma wancan yayi akan iyayensa, ke da ke cin amanan iyayenki. Wancan sai ya zauna, shi ya saba kullum idan zai zo dama sai ya nema musu abinci, bai yadda wani ya ci kuɗinsa farko ba ko ya ci abincin da zai kawo, sai iyayensa su. Ku da ba kwa son taimakawa iyaye, kina ganin faɗuwa ne kina budurwa ki taimakawa mahaifiyarki, kina mata rashin kunya, kina ganin bata isa ba, babanki bai isa ba, kina ganin saurayi ne a waje zai hura miki kunce ya je ya lalata da ke, shine ya isa da ke. Wannan magidanci ne da yaya, ya tafi ya je ya kawo musu madara, yana zuwa yayi latti, kafin ya zo ya samu sun yi bacci, ya zauna madara na hannunsa, bai sha ba, bai ba wa iyalansa sun sha ba, bai kuma tada su ba, saboda daraja da kima da martaba na iyaye. Baya son yayi abin da zai bata musu rai. Yana riƙe da madara a hannu, yana riƙe da shi kawai har aka yi assalatu, aka kira sallan asuba.
Yaro ɗaya ya zo, sai ya zo garin bugewa ya buga kafan su maman, sai suka tashi. Sai da ya ba su suka sha da asuban nan, bai rintsa ba ya tafi tukunna. Ya roki Allah, in yayi wannan saboda Allah ne, Allah ya buɗe kogo. Kogon na ta buɗe, wancan wanda ya tawassali da zinan nan ya buɗe, wannan ma ya dan buɗe. Shi wannan kuma mai alƙawari, wasu sun zo sun masa aiki, ya biya kuɗin ƙodago tas, sai wani mutum bai zo ya karɓa nashi ba. A kuɗin ƙodagon nan ya yi amfani da shi, me ya yi? Ku saurara. Ya yi amfani da wannan kuɗin ya siya masa bayi, ya siya masa dawakai, ya siya masa raƙuma, ya siya masa tumaki, ya tara masa kuɗi sosai, arziki. Ana zaune, bayan lokaci mai tsayi sai ya dawo, ya ce ban san ko ka gane ni ba, ni ne wane wanda na maka aiki baka biya ni. Sai ya ce ga kuɗin ka can, wayancan duk ka tattara ka tafi, duka naka ne. Duk ka tattara suka tafi, duk naka ne. Ya ce duka nawa? Ya ce duka. Bai ce ya bashi kuɗin menene, ya bashi ladan wannan ciyar wanda ya musu ba. Riƙewan bai ce komai bai ce tafi. Ya ce ya rabbal izzati, idan na yi saboda Allah ne, ya Allah ina roƙonka abu da gogo ya buɗe. Dukkansu sun yi ayyuka na alkhairi, dukkansu sun yi ayyuka na alkhairi, shine suka samu suka fita gogo. Haka ne? To ki sani, haƙurin da zaki yi da al'aurarki, dauriyan da zaki yi, Allah ya san ya sanya miki wani jarabawa a rayuwa, wanda akwai ranar da al'aurarki zai yi magana a gaban Ubangiji. Akwai ranar jin kunya yana zuwa wallahi. Kar ki ɗauka ki rufe ke ba kya jin kunya ranar da Allah zai tsaye da ke, al'auranki na magana yana jera mazaje da kika yi lalata da su. Ba kya jin kunyan wannan rana? Ba kya jin kunyan ranar da babu wanda ya zai tsiratar da ke a gaban Ubangiji? Ba kya jin kunyan wannan rana? Ba kya jin kunyan ranar tonan silili, mutane, mala'iku, aljanu a gabansu, dukkan taron ilahirin duniya ana zaune, taron mala'iku ana dukkan, ba za ki ji kunya ba? Wallahi masifa ce a zina. Yau yaranmu sun gama lalacewa. Tsakani da Allah, fi sabilillahi, menene zaki ci riba wannan? Me zaki ci riba? Saboda rashin amana, ki duba a ce uba yayi lalata da ƴaƴansa, wa yayi da ƙanne, makoci yayi da makota. Tsakani da Allah, matar aure ta yi zina, me muke nema? Saboda Allah subhanahu wataala ya mana alfarma, ya mana ni'imar musulunci, saboda Allah ya hura mana rai, yana ba mu ci da sha da sutura, shine muka gani abin da ya kamata mu sabawa shine mu sabawa Allah. To akwai aiki. Muna ganewa abubuwan da suke kawo ita zinan kanta. Menene yake kawo zinace zinace? Da farko ya kamata ki sani cewa wannan zuciya da muke da shi, ko mu ce sha'awa da ake ce shi, sha'awa ba shi da yare, ba shi da addini. Kun ga sha'awa ba shi da yare, ba shi da addini. Sha'awa, ku rubuta ku ajiye, ba shi da yare, ba shi da addini. Da sha'awa yana da yare, yana da addini, da abubuwa da yawa da bayi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, idan ɗa namiji ya keɓe da ƴa mace, na uku su shine wa? Na uku su shine wa? Mun san shine shedan ko? Cewa yayi banda malami? Eh, cewa yayi banda malami? Da sai a ce malami ai yana da addini, yana da control din kansa, to banda malami. Cewa aka ce kawai general term ya faɗa, general term ya faɗa. A cikin yanzu mace, akwai macen da aka santa idan tana da sha'awa da yawa har za ta iya maɗigo. Bai halatta mace ta tube ma gabanta ba. Mace yar uwarki, akwai wanda ba ta tubewa gabanta. Mata, in kin ji an ce tana maɗigo, ba a tubewa gabanta. Mace ma musulunci sai mana ka'ida. Da a ce sha'awa tana da yare, ba za a ce mata da mata ne a ce su rufu a bargo ɗaya. Idan aka balaga ana rubuwa bargo ɗaya? Ana yi? Kun gani, saboda ba shi da yare, ba shi da addini, ba shi da yare, ba shi da addini. Mun gane wannan? Dole mu kiyaye abubuwan da musulunci suka mana iyaka, aka ajiye mu a inda ya kamata ma, to mu tsaya wurin. Matukar kin tsallake wurin, to za ki jawo kanki tashin hankali ne babba. Mun gane wannan? Tashin hankali ne babba. Kuma shedan yana bibiyar mu ne saboda kar mu tsira da mutuncin mu da kiman mu, dan ya samu tawagan da zai jahannama da su. Dan girman Allah, ina roƙon mu, kar ki signing contract da jahannama. Idan ba haka ba, irin wannan halayyan kina signing contract ne da jahannama. Ki buga stamp, ki riƙe shi, shedan wuta. Masifa ce da bala'i. Tun yanzu da wannan kwanakin da ya rage, ke kika san kanki, balil insani ala nafsihi basira, ke kika san kanki. Mu zauna mu ta istighfari, Muna gaya wa Allah, muna neman yardan Ubangiji. Allah ya yafe mana kurakuranmu da muka yi. Kowa ya san kanshi. Abu na farko shine rashin tsoron Allah. Duk wanda kika ga tana zina, to wallahi ba ta da tsoron Allah. Wannan kissa da na ba mu na wannan bawan Allah, Allah kawai aka kira masa. Gashi ya samu galaba a kanta, zai iya yin zinan, amma magana ɗaya, saboda ya san Allah. Wannan ya nuna miki bambancin wanda ya san Allah da wanda bai san Allah ba. Magana ta yi, ka ji tsoron Allah, kar ka cire zobe a mazauninsa. A mazauninsa shine bai biya sadakinta ba, ba aure aka ɗaura musu ba, babu shaidu, babu siga, babu komai. Ya zo haka kawai ya take ta, kuma ya tuna cewa wannan akwai Ubangiji mahaliccinta, sai ya ja baya. Mun gane wannan? Mun gane amfanin tsoron Allah? Idan kika zauna kika duba yanayi na halittar Ubangiji, wata rana Allah ya taba wani yanayi ya taba zuwa wanda ba a taba tunanin ma wani ɗan adam ba ko wani halitta. Muna ganewa? Allah ya ga dama ya halitta ɗan adam a mafi kyawun sura. Ana nan a jahiliya ana wulakantar da mata, ana lalata mata, ana faɗan abubuwa da ba shine ba kan mata, ba su isa ba. Musulunci ta mana riga, ta mana wando, ta mana sutura. Ba za ki tuna girman Allah da wannan ba? Ashe ba za ki tuna Allah subhanahu wataala ya rufa mana asiri ba? Yau za ki sa hijabi ki fita ga yanci. Musulunci ya gaya mana a yi auren soyayya. Musulunci, matuƙar mijin da za ki aura miji ne mai nagarta, miji ne mai mutunci, mai kima, ba an hana auren dole a musulunci. Haka ne? Duk wannan gatan bai mana ba. Ke yanzu ba za ki ji kunya ki ido biyu da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kawo aikan ki saba masa ba? Kin saba wa Allah, kin keta, kin ce al'amuran ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Zina abin yi ne? Zina abin yi ne? Ɗaya kenan. Duk wacce kika ga tana zina, to ba ta da tsoron Allah. Duk wacce kika tana zina, ki rubuta ki aje, ba ta da tsoron Allah. Saboda haka ki je ki gyara file ɗinki a sauran kwanakin nan da ya rage, ki nemi kusanci da Ubangiji. Idan har sha'awa tana nema ta zame miki masifa, ki roƙi Allah akan wannan sha'awan, ki yi wa Allah kuka, ki sujada, ki gaya wa Ubangijin da ya halicce ki, wallahi Allah zai dafa miki. Abu na biyu, kaɗaitaka tsakanin namiji da mace ba da tare da muharrami ba. Haka Annabi ya ce ko? Kar a kaɗaita tsakanin mace da namiji. Haka kawai kina zaune ya kira ki wani lungu. Don me zai kira ki wani lungu? Ke ba kya tsoron namiji ne? Ba kya tsoron namiji? Ya zai kira ki lungu ke da shi? Ji mana, ina za ki ne? Kaza, ina ruwanki da shi? Ko kallon shi karki. Babu ruwanki da shi. A'a, yaya wane, me kake a nan, zo mana. Su kama ki ga maza biyu, ba shi ne fyaɗen ya yawa yanzu ba? Saboda yadda ya mana yawa. Yaran da, ƴan matan da ba su da yadda. Ƴan matan da ba su da yadda, amma ƴan matan yanzu kowa yadda ake da shi, wai wayewa ne. Eh, wayewa ne yanzu, ai wayewa ne ko? Kowa ki ga, ina da aboki, babu abokanta tsakanin mace da namiji. Babu shi. Abokinki guda ɗaya, abokin guda ɗaya shine mijinki. Wanda ya biya sadaki, aka ɗaura muku aure, shaidu suka shaida, shine abokinki. Shine yake da yancin taɓa jikinki dan ya biya abin da ya dace a kanki, kuma duk abin da zaki da shi lada zaki samu. Mun gane wannan? Ba aminintaka tsakanin ƴa mace da namiji. Ya kamata mu san wannan. Ai friend ɗina ne, wai friend ɗina a school. Ai kin sa abokina ne, ana haɗa mu group da shi. Muna ganewa? Ana haɗa mu group da shi. Ki kiyaye, ki kiyaye wannan, dole kiyaye. Ɗa namiji, yaushe zaki riƙa sakewa ɗa namiji? Wallahi wani namijin yana so ya aure ki, amma yanda ya ga kina sakewa da maza, wannan zai kore shi. Duk namiji mai kishi, duk namiji mai kishi baya son mace da take tafiya sakewa da maza, dan danja ne. Wannan yana nuna cewa baki da karamci, baki da kamun kai. Kowane namiji kina tare da shi, matsala ce, matsala ce. Muna ganewa? Ki zama mace mai kama kai, mai mutunci. Ki je yanzu muna da mata, za ki je mijinki yana nan yana Allah Allah ki masa dariya ma ya ji sanyi, bata yi ba sai, "Malam, nawa ne wannan tumatirin yanzu, malam, dan Allah?" Tana kikkifta ido, tana wani iri, tana wani moves kamar macijiya a kasuwa. Fi sabilillahi, ga wanda ya cancanci ki mishi a gida baki mishi ba, kin zuba kike nufi da mai tumatir? Ba matan mu ba ne ake su je kasuwa ki ga saboda abun duniya a kama su da inyamuri a shago? Ba matan mu ba ne da inyamuri a shago? Wai ya ce, "Eh, zan rage miki ko zan baki kyauta, amma bari ki kaza da ke." Kuma ki gama ta an kama ta da hijabi da mutuncinki. Kai, Allah Ubangiji ya tsare mu da tsaronsa. Sa'annan fitan tsareci.
Dama idan kina fitan tsareci, shedan ne yake kada miki ganga. Gangan tsareci, gangan lalacewa. Kin fita, hijabin ma idan za a yi shi sai kin yi ta lalatacce. Ɗaurin ɗan kwali, wata tana gaya min jiya, ta ce ta je kasuwa, ta ce sai ki ɗauka kwata-kwata ba a hijabi. Ta ce da ta je, matan aure ne za a zo, sai ki tana nuna gyalgyalan ma ba wanda zai rufe ta ba. Ta ce wata tana ta ni kin san ba na son babba. Gyalan ma ba ta son babba. Sannan an ce mace dukkaninta al'aura ce, sai dai fuskanta, tafukan hannayenta. Ke kuma kin ce tsare ci kika kulla da shi. Tsare ce kike kulla da shi, za ki ga abin da ba shi ne ba. Na taɓa ba da wani labari, ku duba irin gata da martaba da mutunci da Allah ya wa hijab. Muna ganewa? Wata yarinya ta tashi daga Bauchi za su je Kano biki, ba ta sa hijabi, ba ta sa hijabi, ba ta alaka da hijabi. Ta tafi gidan makociyarsu, ta ce za tana calculating kafin daga Bauchi a ce za a je Kano awa 3, ta ce za ta yi make up, ta ce za ta yi wa gaskiyan al'amari ba za ta samu event ɗin ba. Sai ta yi deciding za ta yi kawai make up a Bauchi. Idan ta yi make up, sai ta je wurin makociyarsu mai sa hijabi da niqabin nan, ta ba ta hijabi, ta ba ta niqab kawai ta sa. In suna zuwa Kano ko sai ta cire hijabi, ta cire niqabi, ta dan gyaggyara powder ta ko a shiga event. Muna ganewa? Sai ta ɗebi hijabi sai ta sa. Suka zo suka kama hanya, aka ba su bus, akwai maza a cikin yan biki, akwai mata a ciki, suka tafi. Sun je hanyar Kano kawai sai barayi suka tare su. Barayi da suka tare su, aka fitar da su tas, ana tafi titin. Matan wannan motar, ita kaɗai ne ta rufe jiki, dukkansu masu wannan gyalan a wuya, dukkansu an musu fyaɗe. Dukkansu masu kalan bikin nan duk an musu fyaɗe. Ita ne kaɗai mai hijabi da niƙabi. Mazan aka ɗauke su, in kana da kuɗi to a karɓa, babu a zana baya da kwalba. Ita sai ogansu sai ya ce mata, ke zo. Ya ce mata, ki tsaya daga nan, bari a gama tukunna, mu ba ma taɓa kayan Allah. Kuna ji? Ba a taɓa kayan Allah. Ashe wannan ya nuna miki Allah ne ya kara hijabin, ba mutum ba ne. Muna ganewa? Ashe hijabin ki gata ne, ashe martaba ne, ashe kima ce hijabin ki. Ke kuma kin ce ba haka ba. Duk gatan da Allah ya mana baki gani ba. Abinda Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina min alayhinna, yudnina min jalabibihinna, ko yudnina min alayhinna min jalabibihinna, zalika adna an yu'rafna fala yuzain. Ko ya ce ya kai annabi, ka gaya wa matanka. Ƙololuwa umarni daga Rabbul Izzati, ƙololuwan umarni daga Rabbul Izzati, ba fa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne, ba daga sauran annabawa ba, ba daga sahabbai ba, ba daga babanki ba, ba daga babana ba, ba daga mijinki ba, ba daga mijina ba, ba daga yayinki ba, ba daga yayin. Ƙololuwan umarni ne daga Rabbul Izzati. Ya kai annabi, ka gaya wa matanka da 'ya'yanka da mata muminai su rufe jikinsu ta yadda za a gane su, a gane su masu mutunci. Hakan ba za a cutar da su ba. Kun ga wannan? Kun ga abin da ya faru da yarinyar nan? Ta sa hijabin kuma amroba ne, ga su an tafi da su an musu fyaɗe, amma Allah bai ba su iko ba. Ba ta fasawa dama. Amma don Allah ya gaya mata daraja, ai bata je bikin ba. Daga ranar idan kika ganta ba za ki gane ta ba. Muna ganewa? Ɗaya kenan. Abu na biyu, mun san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana la ta'atul makhluqina fi ma'siyatil khaliqi. Babu da'a ga ababen halitta, babu da'a ga ababen halitta wajen saba mahalicci. Ke kuma yanzu kina zaune, sai ƙawarki ta ɗauke ki ta kai ki wurin maza. Ƙawarki ta ɗauke ki, mamanki mahaifiya ta haɗa ki da maza. Ba abin da baya faruwa a wannan society. To wallahi ba ta da hurumi. Mahaifiyarki ba ta da hurumi. Mahaifinki ba shi da hurumi. Dan muna da iyaye masu abun mamaki. Masu abun mamaki. Da Allah ki bi shi, dan za ku shiga mota kawai ku je nan, ya ce ku je shopping mall, shine kike baya baya. Ba ga yarinyar nan da aka yi labarin ta a biki, bikinta za a yi, mahaifiyarta ta ce za a yi Mother's Night, maman yar siyasa ta ce za a yi Mother's Night, ta ce mama ni baki ji wa'azi ba ne? Irin waɗannan bukukunan ba daidai ba ne mama. Ta ce oh, ba kya son ƙawaye na su zo su haɗa su contributing, ba kya son ɗan kuɗin da za a yi spray ɗin nan mu samu, ba kya so. Ta ce mama don girman Allah mu ji tsoron Allah, al'amarin nan na Ubangiji ne, ba naki ba ne, ba nawa ba ne. Ki tuna cewa za mu mutu fa, za mu tar da Ubangiji. Ba ki dan laraban da wa'azin nan kaza kaza ta mata. Aka zo ana ma yarinya make up da daddare, an mata make up, sai aka kira sallar isha'i. Aka yi sa'a ba ta yi alwala ba. Sai ta ce wa mai make up, ana kiran sallah, zan yi alwala, zan yi sallah. Ta ce me? Wannan ɓata lokacin da na yi tuntuni, yanzu ki zo ki ce za ki yi sallah, baki isa ba.
Ta ce, ya za ki ce ban isa ba? Allah subhanahu wataala yana kira na, zan je soke farali, ki ce wani ban isa. Dan me? Dan wannan abu? Ta yi dariya, ta ce, dan wannan abu? Ta ce, a tashi zan yi. Ta kira mamanta. Mama ta ce, dama ba ta son ai biki, in kin ga dama ki wanke, dole sai mun yi bikin nan, ba yadda zaki sai an yi bikin. Ta ce shikenan. Ta tafi ta yi alwala, ta zo za ta yi sallar isha, ya raka farko a sujada, Allah subhanahu wataala ya zare ranta, ya hana ta zuwa bikin ma gaba ɗaya. Wannan yasa maman ta shiryu. Hanyar shiryan Ubangiji da yawa, ayoyin Ubangiji iri-iri. A nan Jos an yi mata da aurenta da yaro, makoci ya ɗauke ta suka je zina, ga jariri, mutum ya mutu. Wallahi ya kwanta ya mutu. An samu matan da ta yi wa mijinta ƙarya za ta tafi biki ko za ta je wani guri ne ma, ta je ya kai ta har tasha, ya sa ta a mota. Aka je, ashe ta je ta bar musu kuɗi, ta fita, ta ce ta yi mantuwa, ta kama hanya ta tafi hotel, a hotel ta mutu. An kira mijinta, an ce masa ga matar ka wuri kaza an ɗauki wa, ya ce, a matar yanzu na sata mota ta tafi Kano, ba ita ba ne. Aka ce ka zo dai, ko an sace wayanta ne, aka ce ka zo dai ga matarsa. An yi taɗin wata yarinya, ya gama zina da ita, ya sauke ta a mota, yana nan ta sauka kenan, yana kallon ta za ta tsallake titi. Ta je tsallake titi, mota ya taka ta a idansa, ga zina, ga datti a ciki. Kin san lokacin da zaki mutu? Na san lokacin da zan mutu. Ke yanzu ba za ki tanadin kwanciyar kabari ba? Ba za ki tanadin gamuwa da Ubangiji ba? A duniya fa ake aiki, a duniya ake aiki. Idan fa an mutu shikenan, aiki ya ƙare, sakamako kike jira. Duk abin da kika shuka, kina mutuwa shi zaki girba, walau khairan walau sharran, shi zaki girba. Mu ji tsoron Allah mata, akwai aiki fa. To sannan san duniya da kwaɗayi shine yake ja mana zinan ai. Yanzu misali kina makaranta, babanki yana ƙoƙari, wallahi gwara ki ci ƙanzo da gari mai mutunci na halal da ki je ki ɗebo haram ki kawo, da mahaifiyarki ta je ta yi zina ta kawo muku haram da sunan talauci. Wallahi ƙarya ne. A duniya da muke da shi, ana wanke-wanke, ana shara, ma haka ne, ana aikin gida, ana abubuwa wanda kin je da guminki kika je kika yi, kin san halal kika je nemo. Amma a ce wai an bar miki yara marayu, kin rasa yadda zaki da su, ki je wai ki zina. Wallahi billahi gwara yaran su mutu da ki zina, gwara sun kwanta su mutu yaran. Wallahi Allah da ya ɗora miki ya san in ya ga dama wannan shine sanadin shigan ku aljanna. Ai an gama. Mun gane wannan? Amma kar ki fake da iskanci da lalacewa kina ɗauka kina ɗora wa Allah. Shi Allah shine Ubangiji Ar-Razzaq, mai ciyarwa, ha, mai bayarwa, mai hanawa, mai azurta, mai talauta, Ubangijin da ya isa. Wallahi billahi idan kika kyautata wa Allah zato, Allah zai baki ta yadda baki zata. Amma ba ma kyautata wa Allah zato, ba ma kyautata wa Allah zato. Ga ƙarya, ga ha'inci, ga abubuwa da dama. Mun gane wannan? Sannan rashin sa ido. A ina magana, bari ƙara su kwaɗayin nan. Wannan kwaɗayi da muke faɗa yau, idan mun lura, wata tana gaya mun, ta ce mamanta lokacin ta ɗan girma haka, ta ce mamanta lokacin suna yara sun taɓa zuwa wani ƙawance. Da suka je ƙawance, wannan ƙawancen da suka yi, sai kawai ta ce wani saurayi ya bata bazuka, shingon bazuka. Aja, kin san bazuka? Kin san bazuka? Ke za ki san bazuka? Ke kan baki san bazuka ba? Kin san bazuka ke? Ku kun san bazuka? Kai ma yaro ne, baka san bazuka ba. Ke kin san bazuka ba? Kun ga wanda suke daga hannu sun san bazukan kanana ne ko? Bazuka wata cingom ne na da, malam baka san bazuka ba. Muna ganewa? Wannan bazukar aka ɗauka aka bata. Maman ta sa ta ta yi fitsari. Kun ga irin iyayenmu na da, ta yi fitsari, ta ce dafin guba namiji, namiji yana da dafi, yana da guba, yanzu sai ki zo ki ciki a kan cingon bazuka. Don a gaya miki illan ɗa namiji, a gaya miki illan zina. Ta gaya mata cewa ba ya da ɗa namiji. Mun gane wannan? Ta gaya mata ai ba a karɓa abu a wurin namiji. Ke ko yanzu akan 200 zai lalata ki. Wai a kawo tsire a baki, akan Coca Cola an sa miki magani a ciki don kwaɗayi, ba za ki iya kamewa ba. Data malam, akan data din 200 Sai a bata ki, ki bar gidan iyayenku tun kina ɗan ɗigon mani, kika zama gudan jini, kika zama gudan tsoka, aka hura miki rai, aka ɗauke ki, aka kai ki makaranta don ki zama ɗaya daga cikin masu ilimi da za ki taimaka wa al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A amfana da ke aka kai ki don kar a bar ki a jahilce, saboda kina da wani quality a jikinki. An kai ki, bar ki ci amanan Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ki ci amanan iyayenki. An ɗauka an kai ki abin da ya dace da ke, maimakon wa'annan 'yan can ɗin nan ki gan su cewa ke yanzu bari ki display halayyar ki mai kyau. A'a, abin da zaki shine sai ki bi su, ke kuma skirt ɗinsu, yawo tsiraran su shi yake burge ki. A zo makaranta da kowane irin mota, a ɗauke ki a kai ki a yi kaza, shine ba kya so a ganki a ce kina cin shan gari ko kin kawo kanzo daga gida. Wallahi kanzon nan sai ya zame miki alkhairi gobe. Matukar kin daure kin yi haƙuri, sai ya zame miki alkhairin da ba kya zata. Wannan kanzon alkhairi ya miki. Amma yau ba ki da gashin wance, karki kitson wance. Ba ki da gashin wance, karki kuskura ki ce za ki kitson wance. Muna ganewa? Ki dogara da abin da Allah ya baki, akwai albarka a ciki. Ki dogara da abin da Allah ya baki, wallahi za ki ga albarka a ciki. Shi Allah sai wayi wa tilkal ayyam yudawiluha bainan nas. Rabon na Allah ne, kasan na Allah ne. Yau Allah ne mai mai da wanda ba kowa ba kowa, ya mai da kowa ba kowa ba. Wannan sai Allah shine mai yi. Idan kika yadda ki bi masu kuɗin nan yau one after the other, ki tambaye su, ki gani su baki tarihin rayuwa. In an ce miki su ne, ba za ki yadda ba. Wallahi ba za ki yadda ba. Wallahi ba za ki yadda ba. Na ga wanda yake ba labari, na ga wani mutum da na sani kuɗi kamar zai masa yaya. Ɗayan direban da yake masa tuƙi yanzu ya ban labari, ya ce lokacin ina tuka trailer akwai da ni da kaina na ɗauke shi na kai shi Lagos, ko sisi ba shi da shi kuɗin mota, wallahi na sauke shi a Ibadan, muka ɗauke mutum ya tafi da shi Lagos, kuɗin mota ba shi da shi. Yanzu wannan ɗin shi yake masa tuƙi. Kuɗi ba kaman ba gobe sai kin gani, amma shi bai manta baya ba, domin alkhairinsa da ake faɗa, Allah ya ɗora shi akan alkhairi. Muna ganewa? Muna ganewa? A wannan wurin ne naga uwar mijin da ban taɓa ganin irin ta ba. Ana cewa mata iyayen maza ba sa kaza kaza. Naga uwar mijin da idan matan ɗanta yana tana shigowa tana mata kirari, murucin kan dutse, baki shirya mai baki fito ba sai da kika shirya, gaban ki gadi yata kaza kaza, tana mata Allah ya sa ki gama lafiya kaza kaza. Uwar miji ne tana tuna kirkin da yarinyar nan ta mata, bata manta ba. Ɗanta ya siya mata mota Prado katuwa, ya siya mata mota Prado katuwa, ta ɗauka ta ce nawa ne wannan, eh halak malak, ko na mutu nawa ne, ba ka bani aro bane, ba ka bani da ya ce na baki ne halak malak. Ta ɗauki kin mota ta ba wa matan ɗan, ta ce na baki wannan, yau Allah ya bani abin da na mallaka da kaina na alfarma, ke ma gashi wannan na baki shi kyauta, ku shaida na mata kyautar motar nan. Uwar miji, ke da kike kiran uwar miji kika ce mata hawan jini, ulcer, typhoid, Ebola, ko yau kin gani ashe mutum baya manta halin kirki. Kun san abin da take tunawa? Ta tuna lokacin da ita babanta, baban matar, yana da arziki, ta aure ɗanta, shi kuma ba shi da komai, kuma ta musu karamci, ta ƙasƙantar, ba ta yi zina ba, ba ta yi lalata ba, ba ta tona musu asiri ba, ta zauna ta mutunta su a haka. Ranar da Allah tana kallanta da wannan abu da bata wulaƙanta su ba, tana kallanta da wannan abun. Ashe akwai ranar ƙin dillanci na kirki. To ke da kike yawon banza fa, ba abinci kin je yau an kai ki hotel, ba abinci an kai ki kaza kaza, wannan masifa ce. Wallahi mu gyara, mu gyara. Mata muna da ciwon da muke ba da gudumawa a cikin wannan al'umma, da al'umma za ta tsayu da kafanta, mu ba da kyakkyawan gudumawa wannan al'umma, Allah zai dafa mana. Muna ganewa? Sai nan sai rashin sa ido akan ƴaƴanmu. Shine yanzu abin da muka zauna, yarki za ta fita a nan ta bayan airport, ƴaƴan airport ɗin nan, wata yarinya dan mugunta mahaifiyarta ta kwanta ta mutu. Har lokaci yayi? A wannan darasi na ku yi akwai matsala. Wai saura minti 5. A haba dai ya wali ya ƙara ya kasa ba. A da saura, a da saura. Wane mutum? Haba ya wali. Muna ganewa? Karfe 9, ƙarfe 9:30 na dare, ƙarfe 9:30 na dare, ya ba nata ba, uwa ta fita ta barta, an bar mata amana ya. Ƙarfe 8:30 na dare ta ɗauki tallan wai turare ta ba yarinya tana zagawa. Da ta zo gidan da ta zo tana jin fitsari, gidan ƙawarta da suke makaranta, sai aka ce wai wacce ne ta zo 'yar makarantar ku? Ta ce mama kan dai aljana ne, ƙarfe 9:30 ina za ta fito? Ta laɓe, aka dai bata bayan gida ta yi, jikinta na ɓari. Wannan ƙawan ta fita ta ɗauki turare ta tafi. Da safe ta ce ni kam In ke ne kika zo gidanmu? Sai ta fara dariya, ta ce ni ne mana na zo gidanku, fitsari ya matse ni ba na zo gidanku da daddare. Ta ce ke ne? Eh. Da daddare me kike yi? Ta ce matan babanmu ne haka take bani turare in siyar da daddare ƙarfe 9:30. Wannan turaren wuta, wai turaren wuta. Yau da mun sani a mutuncin ya mace, wallahi sa'idan da ake baban mijinki idan ya zo, baban ƴaƴanki ya zo ya ga kin aiki wata ƴa mace in kin isa. Yanzu ƴaƴa mata su ne abun aika, su ci kwalliya, su yi waye, su fita. Je ki shagon muda ki gaya masa kaza kaza, ta je karɓo mana kaza ka, sai ta ci jan baki tukunna ta sa ta fita. Yariyar ki za ta je makaranta, da za a je makaranta kwalli wannan ma ba za ki sa ba don kada fita da idan kyanki. Fauda, faran fauda za a shafa. Haka ne, uniform din ma bulun bulun za a sa. Kitso kuma na baya, in kika kitson gaba ma kin shiga uku. Dan kunne manne ake sawa dan ba a san abin da zai fitar da kyanki, saboda ana kare ki. Yanzu yarinya a gidanki, a gabanki za ta yi shefin ɗin kaya, ta ɗebi turare ta fesa, ta sassa riga, tana tafiya kamar wata macijiya kan hanya, kuma ta fita idan ki ta tafi makaranta. Ga yaran nan muna da su ai, yarinya ta gama SS3 bata iya ABCD ba, ba ga sunan muna da su ba. SS3 a ɓata kuɗin tara bata iya ko ABCD ba, sai uban magana da jin tarihi meme wannan labarin Hausa na kunnen nan. A ɗauki waya ki manna, ke ba hadisi kike ji ba, ba fikihu malamai kike ji ba, ba Qur'ani kike ji ba, ba komai ba. Sai ya tashi ga saurayin nan zangalele yana santa, sai ya rungume ta, shikenan kina ta ciyar da kunnen ki zina. Daga wurin ne ake samun matsalar ai. Mun gane wannan. Sannan abin da biyo ba shine rashin sanya wa 'ya'ya mata doka. Mace dole a biki da doka, wallahi dole a biki da doka, gwara ki san wannan. Shi yasa ko namijin da ya sake matar shi sakaka, to wallahi ya zama da yus. Namijin da ba shi da kishi ya zama damuwa, wallahi ya zama damuwa. A ce wai mace an sake ta sai yau ba gashi nan ba, ita ne za ta irin mazan da muke aura kenan, irin mazan da muke aura ba sa ido ba komai. Ke ne kasuwa, ke ne ke ki gama abun mamaki, yarinya da ki tana ka ina kwana lafiya lai, na kawo yara ne makaranta, ke kin ɗauka abin kirki ne, kin rataye gyale kina babbar babbar, kina sa takalmi babbar babbar, kina ta yawo, kowa ya ganki, ko ba ka ba ne? Kina ta fita, kina ta fita. Yara mata a kai ki aure, ki ga an kai ki aure, hijabi ki ce ba za ki, yanzu ba gashi nan muna nan ba, daga gidan ayyanton cin amana iyaye, ki sa hijabi a gidan ki fita, ki ɗauko jaka ki sa wata abu, in an ganki an ce ke ne ba a yadda ba, saboda babu security. Haka muka saki yaya, ba za a yi zina da yaya ba. Ta yi kulle kulle, baki san me ta kulla ba. Ga yaran yanzu very smart children, very smart. Akwai yarinyar da wata former commissioner women affairs aka kawo mana wata yarinya wata ran, bana mantawa. An kawo ta daga Azare, tana da wani kambu a nan, shekara ta ce tun shekara 9 take zina, tun shekara 9 take zina. Ta ce za ta iya kwanciya da maza 10, fiye da 10, ta ci komai ba. Maman ta bata wani laya, wani kambu laya da bata. Shikenan, ke wannan mata kika ce za ki iya women affairs, ta ce za ta bar ta ɗauke ta. Dare na yi kawai mai gadin nan sai ta cire bulb ɗin wuta, sai ta ce masa, "Kai malam, zo ka gyara mu wannan wutar." Bata fi shekara 12, 13 ba. "Kai malam," da command ma, "Kai malam, zo ka gyara mu wannan wutar." Ya zo ya ce ai ya cire bulb ɗin ya fita. Can ta buɗe zip ɗin rigarta, ta ce, "Ja min zip." Ya ce, "Na fi ki iskanci, zan miki dukan tsiya." Ya tafi, ta je, ya je window ya kira mata, ya ce, "Wannan yarinyar tafi ƙarfin mu, wannan yarinyar tafi ƙarfin mu." Ta saba saboda rashin sa ido. Na fito nan, na fito wata rana, na fito Kaduna, muka tsaya a hanya somewhere za a yi sallah. Wata kira ni ta ce mun, "Malama Juwairiya, dan Allah ƴana aljanu suna kwana da ita." Shekara nawa? Ta ce 6. Sai na ce mata, "Haba dai, ya kika gane aljanu suna?" Ta ce in na haka sai in gama ni a gabanta. Na ce, "Za ki gama jin aljani? Ke kin san maniyin aljani?" Na ce mata abin da nake so da ke guda ɗaya shine yarinyanki akwai waɗanda suke ɓata miki yarinya, kin yi ki gaya ma kanki gaskiya. Ta ce abin da zai baki tsoro, Malama Juwairiya, shine duk namiji in ta kai za ta bi shi da gudu, shekara 6 ta bi shi da gudu tana taɓa masa al'aura da gudu, ya riga ya zama mata cuta. Ba kin ce ba za ki sa ido akan ƴaƴanki ba? Kin fita mu da lawan da sassafe, ke ce masa nan, ke ce ko sai can daba daba, amanan ƴaƴa baki iya ba. Kin damu maganin mata da daddare, sai dai kawai ai mu'amala ki aihu ki saba dame mu da yara unguwa. Ko ba shine ba? Ba shine ba? Ba control ko?
Shine wannan. Kina nan kina uwar miji, sai dai ki ce a auro yau, auro gobe, a kawo. Ina ce wayan nan ba gama da su ba, jibgo wayan. Ina ce shine dai ko yarinya kaman wasa, jikinta na bari uwar. Sai na ce kar ki kira ni yanzu, ki bani nan da awa 3, insha Allah lokacin na isa gida. Dare yayi muka yi magana da ita. Shawarar da zan ba, kina aikin gwamnati? Ta ce mun tana aikin gwamnati. Ta ce to ki nemi hutu a wurin aiki, akalla ba ƙasar ba sati 2, ki ja yarinyar a jiki, ki ta mata wasa, ki siya mata abubuwa, ku dan fita yawo kwana 3, kwana 4, ku saba sosai, ku kwanta a gado ɗaya, ku tashi ku yi waye. Sai ki tambaye ta, tambaye ta ki ji. Wallahi ba a kai sati ba uwar ta kira tana kuka, ta ce mutane biyar ne suke lalata da ita a gidan yarta da take kai ta taje ta. In ta fito daga makaranta sai a ɗauko ta akan yarta, uwa ɗaya uba ɗaya, yaran yar guda biyu, yaran maƙota guda uku, su suka ɓata yarinya. Wata ta kira ni ran ta ce wallahi malama, na ga abun mamaki, wani yaro aka kawo mun shekara 4 ko shekara 5. Ta ce na sa shi, ina ganin yaro ne na sa shi. Ta ce kawai sai dai kamar ina bacci, sai ya laluba ya laluba, sai ga yana taɓa mun nono a ciki. A wallahi tallahi kuna dariya, society kenan na masifa, abun tashin hankali ne a ce ɗan yaron nan ya san wannan abun. Ta ce wallahi ba wasa malama, sai yana kai hannu zai ja min wando. Wannan kin san za a yi mechanical work a kan shi na gaske, ba a san ne koyo wannan ba. Wa in kin bibiya irin sakalun iyayen nan ne masu sa yaro a garin su yi mu'amalar shi. There are things are happening, kina gani kamar wasa ne. Now shikenan, sai a malam fa ya ce lokaci yayi ko. Kalamun batsa na jawo zina. Kalamun nan da kike sa a kunnenki kike jin wannan littattafan Hausa nan da aka ga dole sai mun ji littattafan Hausa da bala'i. An hana mu Qur'ani, an hana mu hadisan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an hana mu jin alkhairi, dole sai mun ji sharri. Karatun ma yanzu an gane cewa ba ma siyan takardu, malamai na wa'azi, dole bari a sakanya sakanya wanda za a yi shine aka mai da shi audio, sai ki sa kunne kina ji ke kaɗai, babu wanda ya san, ko ki sa headphone kina ji. Dole sai kin ji wannan soyayya, sai ya shafa ta, sai yayi kaza, sai yayi kaza. Yarinyan ki tana kwance a gado da daddare tana biya wa kanta buƙata, kina can baki sani ba saboda labarin Hausa. Yau wannan wayan ya zama da mu, sai dai kawai kiga abin da kin ga da akwai kunya. Ina ne dan rashin kunyansa ba zai ganki ya gaya miki maganar banza ba. To wannan yanzu ba a gani. Yau gashi nan mun fito a wannan wayan da muke gani, sai kiga wannan ta zo tana koyar da yadda ake mu'amala. Wannan ta fito, ƴaƴan Hausawan mu ta fito tsirara da nono tana wasa da shi, wai ita shugaban ƴan TikTok. A fito a ta yin abubuwa. Wannan kuma abin da ba ku sani ba shine ba wannan abin da masifa yake ba zai crushing ba, baya crushing. Wallahi in Allah ya ga dama sai tashin kiyama yana yawo a iska. Duk abin da kika sa a cikin waya record ne, idan ana so a fito da shi yau za a fito da shi. Yau a je a ɗauke ki, ana ganin ki kin ɗauki hoto, kin yi kaza, an ɗauke ki, ga ido ga baki masu dafi, ga ki uwar wasu ne. Kuma wallahi duk yadda kika yi da iskanci, idan ke ne shugaban karuwan duniya, akwai ran da zaki gaji da karuwanci. Ke baki gaji da karuwanci ba, karuwancin ba zai guje ki saboda jiki ya ji zani. Wallahi jiki ya ji zani. Wa zai kula ki? Wa ma zai kula ki? Fuska ya daddamule, ya daddamule, kina da wa zai kula ki? Ai in kin ga ana kula ki, ana sa ki a poster, ana yayin ki, to wallahi an cuce ki, an gama. Lokacin da ake yayin ki na shine lokacin auren ki, lokacin da za a ci riba. An kai ki gidan aure, za a ci riban ki. Yana tuna lokacin da ya aure ki nan, ke ma kin san an kai ki a leda, shine mutuncin ki. Amma an ɗebo wata gwanjo, wata okirka, wata kame kame, shirme kawai. Sannan rashin rintsa ido daga kalle-kalle na sha'awa, ba shine wayan ba yanzu. Yau yara sun iya kallon blue film, abubuwan batsa. Auren ma za a aurar da ke babu ka'ida. Mun manta cewa da ji da gani da abin da zuciya take kullawa dukkan suna abin tambaya ne a gaban Allah. Wallahi Allah zai tsere mu. Wallahi abin ya koma rashin sanin girman Allah shine yake bibiyan mu. Sannan mata su riƙa sanya turare suna fita. Wannan kullum na zo ina ba da wannan example din, ba za ki gane turare na cikin cost ɗin zina ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ana mata sa turare su fita. Idan kin san sirrin turare, za ki zauna da mijinki lafiya. Turare, in kina sa turare kullum a matsayinki na matan aure, in kika ji mijinki ya ce kai turaren nan da kamshi, riƙe shi. In mijinki ya kika baya buɗe baki ya ce kai dan turare akwai wani sirri a ciki da dolan ka sai ya ja ka, duk shirin shi.
Wallahi ko bai yi magana ba, yanda zaki ga yana ji miki akan turare. Turare yana da sirri. Wannan ta bani labari, tana aiki, ta ce kullum idan ta je office akwai oganta, in ta shiga za ta gaishe shi, ta feshe turare, tana shiga sai ya daka mata tsawa ya kora ta. Tana shiga office sai ya ce mata, "Dalla fita." Sai wata rana ya zo wucewa, sai ya ji tana gaya ma wata, tana ce, "Ni wannan ogan da aka kawo, ni ban san me na mishi ba a rayuwa. Kullum zan shiga gaishe sai ya yi min tsawa kamar wata ƴar ni ban san me nake masa ba." Sai ranar sai ya ce a kira ta. Sai ta zo, ya ce, "Kin gannin nan?" Ya ce, "Wallahi billahi ban taɓa zina ba." Ya ce, "Ban taɓa zina ba." Ya ce, "Ni ba ɗan iska ba ne, ni na taƙaita da matana ne na aure." Ya ce, "Amma duk lokacin da kika sa turaren nan kika zo," ce, "wallahi hankali na tashi yake, ba na so ki daina samun turare kina zuwa, ba na so." Ranar ne ya gaya mata gadaga. To kin gani ke budurwa, ashe turare na cikin abin da yake jawo zina. Wata a nan garin ta sauka, ta ce, "Malama, daga yau in Allah da na daina sa turare in fita." Ta shiga napep da ɗanta a baya, mai napep hira yake mata, zai ɗauki mata, ce a'a, sai ki ɗaukan kowa. Suna ta tafiya napep, suna tafiya, ya zo ya sauke ta, sai ya ce mata, "Ni kan ji mana, kina da aure?" Ta ce, "Wani irin banzan tambaya ne wannan? Kana gani na?" Sai ce, "To Allah ya isa, da turaren da kika sannan Allah ya isa." Ya ja napep ya tafi. Ba ta ku daina shan akan turaren ki, wallahi wani sai ya miki fyaɗen da baki zata ba akan turare. Ba kun ce ba za ku sa daina sa turare na Allah da Annabi ba ma? Kar ku daina sa turare, sai ba sa turare. Ba kun ce ba za ku hannu ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana sa turare, kun ce ba mu ji ba ko? Ci gaba da sa turare. Muna ganewa? Sannan doguwar soyayya ba aure. Kullum ina jan hankalin iyaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya ce shine, ya ma'ashar shabab laman ista'a minkum alba'ata, ya ce falyatazawwaj. Ya ku taron samari, ga wanda ya samu iko a cikin ku, ya ce yayi aure. Ikon nan ba mai zaman daba ba, ba mai zaman banza ba. Ikon nan musulmi, yana da addini, muna ganewa, yana da ɗabi'u na gari, muna ganewa, yana da sana'a da zai iya riƙe ki. Amma haka kawai siddan, yana makaranta kina makaranta, kina 100 level yana 100 level, ana kawo mishi gari, ana kawo miki gari, kuna fama wai cewa kuna soyayya, wai zai aure ki. Ana nan kina nan, ke kuma da katon jiki, kin tsufa, kin girma, ana gama makaranta sai ya yanko wani ƙarya, sai ya ce miki, "Babanmu wallahi ya fice in aure ƴar ƙanwarsa, a'a mamanmu ta hana auren gida." An bar kin bata lokaci. Ba wannan ne ba. A ABU Zaria na ga wanda suka yi dadiro da yarinya, suka zauna a ɗaki off campus, tun da suka zo 100 level suke tare, su zubar da ciki bila adadi. Baban shi wani multimillionaire, aka zo su gyara wuri su zauna, sai da aka gama makaranta ba ta taɓa sanin inda yake ba. Sai dai ya haɗu a makaranta, ya ɗebo kuɗi ya bata, ya yi waye wa, ana zaune lalata ta zama kamar matarsa. Shekara 5 kuna ɗaki ɗaya, shekara 5. Saboda Allah, waye annabi, waye sahabi a cikin su? Babu. Muna ganewa? Ana zaune, ana zaune, can kawai sai lokacin da aka gama ce, "To yanzu kan za mu yi magana aure kaza kaza." Da ya fara dariya ya ce, "Ke ko a mafarki aka ce aure ki zaki yadda?" Ai faɗuwa ta yi, faɗuwa ta yi. Wawa ne ke, an gaya miki dan iska wawa ne ke, an gaya miki ke baki jikinki nan, na rantse miki da Allah ko abokin shi ba zai aure ki ba, abokin shi. Kuma idan aka yi kuskure ya aure ki, kin shiga uku da wannan auren, kin shiga uku, domin iskanci zai buɗa ta a tire ya ta maza ba ki saki magana ba. Ke kuma lokacin nutsuwa ya zo miki, kina son ki zaman auren, ki rasa yadda zaki ya je nan. To ya gama kwakule ki a mota, ko ya gama maganan batsa a waya, an gama da ke. Wani irin soyayya ne wannan? In ba zai fito ba, kore shi da Allah, kore shi. Wai ni na rasa yadda zan yi, ya ce a bashi lokaci. Ba wani lokaci, ke baki da lokaci, ƙyale shi, gwara ki zauna baki san baki da skin, san baki da saurayi da ya riƙa damin ki, yau ya zo, gobe ya zo, ga rowan masifa daga tayi, ba ko sisi. To ba aikin yi, akwai bayani malam, ba ko sisi. Ha ya zo sai lyrics ɗan bantana yana hana lyrics. Wallahi in gaya miki, da ina so in sayi wani takalmi ba ni da shi, kaza kaza, ni kan na kaman kin dan kwashi adashi mana, dan ba ni kaza mana. Ke wannan kin san akwai alkhairi a ciki? Eh, akwai alkhairi. Wallahi ina wani guri ne zan yi mai mot, kullum a ƙarya ya kwashe miki har kayan ki sai kin siyar saboda shi. Ya zo yana ce zuman raina, ruwan ƙororon zuciya na ƙarya. Eh, ki zuba masa so mana. Ko ba ka ba ne? Haka ne. To iyaye gaskiya sa ido. Doguwar soyayya masifa ce. Yau yana ganin ki, gobe yana ganin ki, jibi yana ganin ki. Kuma ko me mai Malama Fatima mai kike faɗa?
Ka ce mai rabo ya ɗauka ne ko mene? Eh, me ke ce? Eh, a'a, ba shi ke faɗa ba. Kice ɗan short time sai su ɗauke. Late comers, yawa, late comers. Kullum muka fara ce late comers sai su ɗauke. Shekara 5 yana hidima, late comers sai su ɗauke. Na ga wata, barin gaya muku, wanda ni ne na taimake ta. Shekara 7 yana neman yarinyar nan. Yau ya ce kaza, gobe, ashe yayi aure ma. Wallahi yayi aure. Ni ko da ta gaya min yar sai na ce, ta ce abin yar, sai na ce mata, haba ke kuma ya zaki haka kamar yarinya? Ki je ki nema gidan iyayensa ki faɗa in an sani, ba ya ce an sani a gida ba, ki je ki faɗa. Ta je ta samu maman da baban suna zaune, ta yi sallama, ta gaishe su, ni ce wacce yarwa ce, daga ina kenan? Ta ce a wanda ɗan kuwa ne yake da masu. Ta ce an taɓa sani yana neman wata kaza kaza. Ta yi zugun kuka, ta yi tana kira na tana godiya. Ta tsaya ta yi zugun, sai ta ce a bai gaya muku yana neman wacce shekara kusa ce wani shekara 7, gashi ya aure, matarsa ma tana da ciki kaza kaza, mu ba mu santa ba. Kun gani, ya ajiye wannan standby, wataƙila ya ajiye ta yana neman hanyar lalata da ita, bata yadda ba, shi yasa ke ta keeping ɗinta. Da ya samu ya lalata da ya gudu. To bai samu ba, yana ta keeping trying ne, yana ta ƙoƙari, yana ta trying, yana ta trying, bai samu ba. Kin bata shekara 7, me kike yi da shi? Ko a shekara 7 da gidan aure ai kin gogu, wallahi kin gogu. A shekara 7 ka ai ka haifa yara uku ma, in ma yan damdam ne kai huɗu, ai Allah kai huɗu. Amma me kuke faɗa shekara 7? Me zai gaya miki? Ha, ya zo ya gaya miki wallahi fuskar ki na tun yana baya baya ya fara taɓa yana dariya, zoben ki ya min kyau wallahi, kai kaza, shikenan fa. Kuma ba shi da ɗaki. Can sai ya ce same ni a ɗakin abokina, ke kuma kin je ɗakin aboki. Na ga wani aure ne ma aka ɗaura shi, wata bazaura, wallahi ina gaya mata, ce mata karki bi shi. An ɗaura aure, ce wallahi karki bi shi, wannan ina ganin zai ɗanɗano ne, zai sake ki a titi. Wallahi ɗakin aboki yau, ɗakin abokin gobe, ɗakin abokin jibi, aure ya ƙare a wata ɗaya. Da ya gama tsotsa abin da zai tsotsa kawai sai ya sami dama mun nake nema kenan. Amma wani aure ne ba shi da ɗaki? Iyaye ku buɗe ido fa, ku buɗe ido wallahi. Ƴaƴan nan amana Allah ya ba mu su, idan muka riƙe su wallahi wani jinkirin alkhairi ne. Amma da mu yana da yawa. Sannan mun yi maganar wayar hannu, yawa. Muna ganewa, mata masu son maza masu romantic. Wannan mata masu son maza masu romantic, romantic husbands. Kuna ganewa? Wata mace a duniyan Allah ta bata yarda da kaddaran Allah ba. Mazan da muka gani ko wallahi abin da kika fi so in kina son miji mai soyayya, sai Allah ya jarabce ki da wanda baya soyayya, shine jarabawan ki. Ki ga kin iya soyayya sai ya baki garau garau. Wata yanzu labari na ina gaya muku, tana son shi kamar za ta romantic, bai zama romantic ba, sai ta fara wani yana neman ta. Kun ga romantic inda ya kai ta? Ke da kike aure, ke da duk abin da zaki lala zaki samu. Kina yi kina ƙoƙari kina jan sa, kina yi kina ƙoƙari. Ai ni namiji ba wani big deal ba ne. Ki samu juwairiyan baki formulas. Wallahi namiji ba big deal ba ne da ikon Allah. Matukar kin yarda da Allah, kin bi sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kina bin abin da Allah ya ce, kina gyarawa cikin gidanki, wallahi Allah zai baki. Mutum ne fa kaman ki, kuma Allah madaukakin sarki shi ya hallace shi. Amma ki ce wai akan romantic bai nuna miki soyayya a gida ba, ki je ki samu wani kuna lalata da shi a waje, wannan shine romantic din? Dan miji bai miki romantic ba, ki je kina neman wani dan iska a waje kina lalata da shi. Mata da yawa haka suke faɗa. Ki je kina kallon Hausa film, sunan shi fa film, sunan shi me? Film sunan shi. Zuwa suke yi su yi acting, acting sunan shi. Muna ganewa cewa ake rubuta a ba su su yi acting. Idan an gama, je ki gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, baza gidan sahabbai, ki je ki kama dahir, ki ga yadda ake reality, ki ga abin da ake nufi da soyayya na asali. Je fara ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi, ki je ki ga zahiri, ki je ki ga yadda ake yi. A Annabi sallallahu alaihi wasallam shine fa koyi da shi ake, sunnansa ne fa auren, sunnansa aure. Yau da maza da mata za mu bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi, wa ke maganar romantic? Sai dai ki ga jari'u yan leda, ba na ƙarya ba, na gaske da kai ki aljanna. Amma an zauna ana aure garau garau, ana ta garau garau. Mu da muke da dahir, mu da muke da dahir a hannu. Ina gani kamar za mu tsaya na ya wali ya matsa min lamba, ya matsa min, ya matsa min lokaci. Muna ganewa, wata rana za mu haɗe. Wannan dai shi ne zaman mu na yau. Don Allah mu sa ido akan yaranmu. Ke kuma a matsayinki na wanda kika balaga, ki ji tsoron Allah.
Ki riƙe amanan Ubangiji. Mu sani cewa Allah subhanahu wataala ya mana gata da muka ga watan Ramadan. Da yawa sun so su gani ba su gani ba. Wata tana faɗa ta ce a wani makabarta, ta ce da aka zo ana ƙirga cikin Ramadan ɗin nan gawawwaki da aka kawo kafin Ramadan ya ƙare, makabarta ɗaya gawawwaki 400. 400 aka kawo. 400 ana kirgawa. 400 makabarta ɗaya ne. Muna gane wannan? Muna gane wannan? Ke Allah subhanahu wataala ya miki gata ne. Wataƙila yau yau ɗin nan mu tafi ba mu sani ba. Abin da kika samu na yau, yi ƙoƙari ki gyara shi. Roƙi iyayen ku gafara, mazajen ku roƙe su gafara, maƙota da kuke da problem da su, ƙawaye, kin san kina wani abin da ba daidai ba, ki yi wa Allah kuka, ki kaskantar da kai, ki gaya Ubangiji da ya halicce mu. Allah ya raba mu da wannan masifa, Allah ya yaye mana. Muna ganewa? Allah Ubangiji ya tsaftace mana jiki, ya wa zuri'an mu albarka. Zina masifa ce, zina bala'i ce, ki guji zina. Yayi nan kin yi nan da ikon Allah. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Alkhairan da yake cikin wannan wata Allah Ubangiji ya tabbatar mana da shi, sharrukan da yake ciki Allah ya kawar mana da shi. Allah subhanahu wataala ya ba wa mazajen mu da iyayen mu ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal da mana sutura na halal. Allah Ubangiji ya sa muna cikin yantattun bayin da ya alkawarin yantarwa a cikin wannan wata. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Za mu ansa ta. Za mu ansa.